Wanda suke ƙara tabbatar da manzancin manzan Allah. Na'am.
وهو من أشرف المياه.
Shi ruwan da ya bulbulo ta yatsun manzan Allah yana daga mafi ɗaukakar ruwaye a duniya.
نعم. فقد روى أحاديثه جماعة من الصحابة.
Haƙiƙa da yawa kunzumi daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun rawaito wannan hadisin.
منهم أنس.
Daga ciki akwai Sayyidina Anas dan Maliku, daga Sayyidina Jabir dan Abdullahi, da Abdullahi dan Mas'udin, da Abdullahi dan Abbasin.
في الصحيحين.
Ya zo a hadisi Buhari da Muslim.
عن أنس رضي الله عنه.
Daga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
A wannan mu'jizar, Anas ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wa hanat salatul asr, a wakacin daidai wakacin sallar la'asar ne, la'asar ta zo.
والتمس الناس الوضوء.
Mutane suka nemi ruwan da za su yi alwala cikin sahabban manzon Allah, amma ba su samu ba.
لم يجدوه. فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء.
Sai ko aka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da wani ɗan ƙanƙani daga ruwan alwala.
فوضع يده في ذلك الإناء.
Sai ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa hannunsa a cikin wannan ƙwarya.
فأمر الناس أن يتوضؤوا منه.
Sai manzo Allah ya ce to kowa ya zo ya alwala da ruwan wannan ƙwaryar.
نعم.
Fara'aitul ma'a, Anas ya ce wallahi wallahi sai da na ga ruwa yana bulbula ta jikin yatsun manzon Allah.
وأطرى في أصابعه حتى توضأ.
Allahu akbar. Sai da ruwa yana bulbulowa ta ɗan yatsun manzon Allah, duk mutanen da muke tare da Annabi sai da muka yi alwala. Hatta tawadda'u min indi akhirihim, har sai da mutum na ƙarshe ya alwala.
قال.
Ya ce,
قال راويه.
Mai ruwayar ya ce,
وقلنا لأنس.
Sai muka tambayi Anas, A lokacin ku nawa ne za ku kai, ku nawa kuka yi alwala da wannan ruwa?
كم كنتم؟ قال.
Sai Anas ya ce,
كنا 300.
Wallahi mu 300 ne da ruwa na ƙwarya guda ɗaya wanda bai kai cikin ƙwarya ɗaya ba, ƙanƙani ne, biyu wa zuƙin sai da kashi da na kira da ƙanƙanin ruwa aka zo wa manzo Allah, amma da ya sa hannu ruwa ya ɓarke yana zuba mala, sai da mutum 300 suke alwala a cikinsa.
وعن أنس أيضا قال.
Wato wannan mu'jizar ba a taɓa jin ta a wajen wani annabi ba in ba manzon Allah ba. Ba wani annabi da ya taɓa kwatanta irin wannan mu'jiza. Annabi Musa ruwa ya daka, dutse ya daka, ruwan ya fito ta yatsun ta jikin wannan dutsen. Kuma dawa shi dutse akwai alamar ruwa a tare da shi, amma a cikin yatsu da fata da jini da ƙashi da ɓargo da tsoka ba a taɓa jin ruwa ya bulbulo ba in ba wajen manzon Allah ba. Yasa wannan tana daga mu'jiza mafi mai girma da ban mamaki cikin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ba mu albarka annabi. Sa malamai suka ce to ashraful miyahi, duk wani ruwa da Allah ya a duniya to bai kai wannan ruwan ba. Mafi girman ruwa shine wannan ruwan da ya bulbulo ta yatsun manzon Allah. Wa afdalul miyahi ma'un qadnaba min bayni asabi'in nabiyil mujtaba yalihi zamzamun wa kausar, yalihi kausarun wa zamzam, summa Nilu wa baqil anhuru.
وعن أنس أيضا قال.
To wannan hadisan na bulbular ruwa daga yatsun annabi ba fa sau ɗaya annabi ya yi shi ba. Wannan mu'jiza ce da ta maimaitu a wajen manzon Allah, ba sau ɗaya annabi ya yi ba, an yi an kuma an kuma an kuma, ta faru da yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani mai kankan ba ko mai giggiwa a cikin makiya annabi da ya tunanin bara ya kwatanta wannan abin da Allah ya wa manzon Allah. Babu. Abin ya fi ƙarfin hankali, ya fi ƙarfin tunani, ya fi ƙarfin kwatantawa, sai dai sallamawa da miƙa wuya ko kuma ci gaba da inadi da hassada ga annabi sallallahu alaihi wasallama.
وعن أنس
Daga Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك.
Na kasance ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Tabuka, wato yaƙin ƙarshe da manzo Allah ya fita, yaƙoƙin da manzo Allah ya je da kansa, To yaƙin ƙarshe da annabi ya fita, wanda daga shi bai ƙara fita yaƙi ba, shine yaƙin Tabuka. To Anas ya ce a wannan yaƙin na Tabuka ina tare da annabi.
فقال المسلمون
Sai ko musulmai suka ce, bara ka yadda ake neman taimakon manzo Allah.
يا رسول الله
Sai ko musulmai suka ce, ya Rasulullahi,
عطشت دوابنا
wa ibil, wallahi dabbobinmu da raƙumanmu ishirwa ta kama su.
فقال هل من فضلة ماء؟
Sai manzo Allah ce, a to shikenan, kuna da ɗan guntun ruwa ne, fadalatu ma'in, kuna da ragowar ruwa guntu da ya rage a cikin wannan kaya naku?
وجاء رجل في بشيء.
Kaga wancan an kai wa manzo Allah kukan lokacin la'asar, lokacin sallah yayi, babu ruwan da za a yi alwala. Nan kuma an zo wa annabi sallallahu alaihi wa sallama dabbobi babu ruwa da za su sha, dabbobi sun rasa ruwan da za su sha a wannan ruwayar.
وجاء
Kaga ai da sai su ce da Allah, ya Ubangiji ka ba mu ruwa, ya Ubangiji ka shayar da dabbobinmu. A'a, ga annabi a tsakaninsu, sai suka tafi gurin manzo Allah, ya Rasulullahi, mun zo neman taimakonka, dabbobinmu babu ruwa, kuma mu ma tubakai da raƙuma da abubuwan hawan mu babu ruwan da za su sha, ga ruwa ta kama mu. Wai sahabban su ba su da tauhidi ne? Ba su gane Allah ba, ba su gane manzo Allah ba, suka kasa su tambayi Allah, amma suka zo gurin manzo Allah. Ashe ana roƙon annabi, sai dai in su ma ba su gane tauhidin ba ne.
وجاء رجل في شن بشيء.
Da aka gaya wa annabi, da sai annabi ya ce ku kalli gabas ku roƙi Allah, ku daga hannu, wai za sa'altum fas'alullah, ko in za ku roƙa Allah za ku roƙa ba ni ba. A'a, da yake a gurin da mahallin a nema a gunsa ne, ga abin da muke nema, taimakon ka muke so ya Rasulullahi, a gaya ma Allah ya shayar da mu. Shikenan sai manzo Allah ya ce to kuna da ragowar ruwa ne a cikin ku? Sai wani ya ce ya Rasulullahi, ga guntun ruwa ina da shi a cikin battata, ashinnu dan wani ƙwarya ko ƴar ƙoƙo ko ɗan gora ko ɗan wace jarka da ake ɗan zuba ruwa irin na matafiya a cikinsa.
فقال هاتوا صفة.
Sai ya ce Sahifatun ko manzo sallama sai to ku kawo akushi, ku kawo ƙorai ko ƙwarya.
فصب الماء.
Sai aka zuba ruwan a cikin wannan ƙwaryar.
ثم وضع راحته في الماء.
Sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya sanya rahatuhu, tafinsa. Sai ne sallama rahatuhu shine tafin manzon Allah. Sai manzo Allah sai ya sanya tafin hannunsa a cikin wannan ƙwaryar da ruwa.
قال فرأيتها تخلل عيونا بين أصابعه.
Anas ya ce wallahi da na zuba ido na kalli hannun annabi a ciki, sai na ga ta jikin 'yan yatsun annabi kawai idaniyar ruwa ta fashe, kamar irin famfo ya fashe a bakin ƙasa, ya kake gani yana bulbulo da ruwa. Ya ce wallahi haka na ga ruwa yana bulbulowa ta yatsun mun na manzo Allah, kowanne daga cikin yatsun nan nasa.
قال فسقينا إبلنا.
Anas ya ce muka shayar da dabbobinmu, muka shayar da raƙumanmu da wannan ruwan na hannun manzon Allah. Sannan ne wata zawwadana, muka yi guzuri, kowa ya ɗiba ya cika tandawararsa.
فقال
Sai mai ruwa yake tambaya, Ik tafaitu, yanzu ruwan ya ishe ku?
أكتفيتم؟
Duk wannan ayarin naku ruwa bai wuce ƙwarya guda dabba ta sha. Kai ka san dai raƙumi yana shan kusan tanki guda. Akwai raƙumi ɗaya da zai sha duro ɗaya in aka ajiye masa ruwa. To a ƙwarya aka zuba ruwan, annabi ya sa hannu raƙuma suka sha sai da suka ƙoshi. Ba raƙumi ɗaya ba, raƙumi na ayari da aka fito yaƙi. Wannan ya wuce hankali da tunani, sai sallamawa ga janabin manzo Allah. Sannan ko duk ayarin kowa ya sha yayi alwala, sannan kowa ya ɗiba guzuri. Manzo Allah ya ce a ɗebo jarkoki, irin yadda ake layin jarkar ruwa a bakin hanya ko a bakin famfo, haka aka jera ana ɗiban ruwa, ana ɗiban ruwa, kowa ya cika kayansa. Sannan manzo Allah ya ɗauke hannunsa. Mai ruwa ya ce wai Anas kun kai ku nawa ne?
فقالوا نعم.
Ya ce kai wallahi wannan ruwan sai da ya ishe mu, sai da ya ishe mu.
اكتفينا.
Fasta kaina ko
فرفع يده فارتفع الماء.
Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya ɗage hannunsa daga cikin wannan ƙwarya, yana ɗage hannun ko sai ruwan ya daina fitowa. Amma da ka san famfo aka fasa, haka ruwan ya dinga zuba.
رواه ابن شاهين.
Ibn Shahin, Allah ya ƙare da gare shi, shi ya rawaito wannan hadisin. Ibn Shahina shi ya rawaito wannan hadisin.
وأخرج البيهقي عن أنس أيضا.
Kuma shi kansa wannan hadisin da muka faɗa ba wai Ibn Shahin kawai ya rawaice shi ba, al-Imam al-Bukhari ya rawaici wannan hadisin, Alƙali Iyad ya rawaici wannan hadisin, al-Imam al-Baghawi ya rawaici wannan hadisi, saboda haka hadisi ne ingantacce. Bidaya da Nihaya Ibn Kasir ya rawaici wannan hadisin, saboda haka ba hadisin yan maulidi ba ne ba, hadisin malaman musulunci ne gaba ɗaya. Kowa ya yarda Allah ya fifita manzo Allah da wannan mu'jiza. Al-Imam al-Bayhaqi ya rawaici hadisin daga Sayyidina Anas, Allah ya kare da gare shi.
قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى قباء.
Anas ya ce Na uku na bulbula ruwa daga yatsun annabi, ya ce mun fito da manzan Allah zuwa masallacin Quba, masallacin da duk irin rana wata yau sai annabi ya je shi ranar Asabar. Kullum duk Asabar ɗin duniya annabi sai ya je shi. Har hanyar da manzan Allah yake bi ya wuce mishatin nabi tana nan, hanyar da annabi yake bi da ƙafa ya je gurin, har yanzu hanyar tana nan, sai ma gyara hanyar da aka yi, in ka zo za ka iya wucewa ta gurin ka tafi. Hanyar tana nan. Duk ran Asabar sai manzo Allah ya je, ya ce man tawadda a fi baiti, wanda yayi alwala a gidansa, wa atal Quba, ya je masallacin Quba, wa salla raka'ataini duhan, yayi sallar raka'a biyu a wakacin walha, manzo Allah ya ce yana da ladan wanda ya umara. So zaka mutanen Madina yau ana idar da sallar asubahi, daga fitowa zaka daga ganin ana tafiya masallacin Quba. A can ake zuwa a yi sallar wato walha a gurin. To da ka je ka yi walha, mutum ya yi addu'a sai ya dawo gida sai ya kwanta, shikenan kana da ladan wanda ya je yi umara, in ji manzon Allah. Masallaci ne in ka je za a baka ladan wanda ya je ya dawafi, ya yi sa'ayi, ya yi aski, ya yi duk ibadar da ake yi ta umara, kai da ka je wannan masallacin. Saboda falala, saboda falala. Allah ya ba wa manzo Allah yadda ya so, kawai abin da ya faɗa a shari'a Allah ya amsa masa kawai. Yadda ya ce hakan Allah yake da buƙata. Girmamawa ce ga manzo Allah. Anas ya ce to za mu je Quba na uku kenan, inda aka bulbular da ruwa daga yatsun annabi. An faɗi lokacin la'asar, an faɗi lokacin yaƙi. Ka san sanda aka tafi Tabuka kuwa ai ba buƙata a ce maka mutum nawa ne. Ita ce fitar ƙarshe fa da annabi yayi. Annabi sai da ya dinga yin kira ayari ayari, ya dinga shela, ya dinga shela, a shirya za mu tafi Rum, a shirya za mu je Rum. Sai da annabi ya haura wata guda yana shela. A tsarin annabi in zai je yaƙi baya faɗa inda za shi, amma sanda zai je Quba sai da yayi shela, kowa ya ji Quba za mu tafi, masallacin Quba za a tafi Tabuka, kowa ya shirya. Har waɗanda ma suka ƙi ba su je ba, sai da Allah ya saukar da narko, walal ladina wala salasatul ladina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu wa daqat bima rahubat. Allah ya ce kai mutane ukun da suka ƙi fita yaƙi tare da kai ba don wani hanzari ba, sai da Allah ya jarrabe su. Ka abu ɗaya daga ciki yana cikin su, wanda matarsa ma sai aka ci ne masa magana saboda bala'in da aka tunkara a wannan gurin. Saboda kamar Allah shele ya dinga yi, shele ya dinga yi zai fita wannan yaƙin. Sai ku gashi abin da ya faru a wannan yaƙin, ayarin da manzo Allah ya shayar da su na ruwa, ayarin da annabi ya shayar da su na ruwa a tafin hannunsa.
فأتي من بعض بيوتهم
Bi qadahin sage, da manzo Allah ya je masallacin Quba, sai aka zo wa manzo Allah da waɗansu wato ainihin gidauniyoyi ko ƙwarrai a cikin gidajen mutanen Quba. Sai aka zo masa da wata ƙoƙo ƙarami.
فأدخل يده فلم يسعه القدح.
Ai da manzo Allah ya sa hannunsa a cikin ƙoƙon, to hannun ma saboda ƙanƙantarsa bai gama shigewa cikin ƙoƙon ba, in an ƙanƙanin ƙoƙo ne haka.
فأدخل أصابعه الأربعة.
Sai manzo arba'ata, sai manzo Allah ya sa iya ɗan yatsunsa guda huɗu ya tsoma a cikin ƙoƙon. Al-ibhamun ma bai shiga ba, iya guda huɗu ya saka.
ولم يستطع أن يدخل الإبهام.
Kaji ba? Ba hannunsa babba ɗan yatsa bai ma iya shigewa cikin ƙoƙon ba saboda ƙanƙantar ƙoƙon.
ثم قال للقوم
Sai manzo Allah ya ce halummu ila sharabi, to kowa ya zo ya sha wannan ruwa, ga ruwan albarka.
قال أنس بصر عيني.
Anas ya ce Basura aini yambu'ul ma'a min baini asabihi, na rantse da Allah idona ya ga ruwan yana tsatsafowa ta yatsun nan guda huɗu na manzo Allah.
فلم يزل القوم
Yariduna alqada hatta rawaw minhu jami'an. Duk mutanen da suke Kuba wannan lokacin ba wanda bai sha wannan ruwan na kokon hannun annabi ya koshi ba, kowa sai da ya sha ya koshi.
So daga ba mu'jiza ɗin maulidi bace, ba mu'jiza ɗaya bace ba, ba biyu aka yi ta ba. Yin ta annabi ya dinga yi akai akai, duk sanda buƙata ta zo kawai manzo Allah sai ya tsoma hannu sai ruwa ya fito.
وأما حديث جابر ففي الصحيحين.
Yana daga hadisin Sayyidina Jabir a hadisin Bukhari da hadisin Muslim da waninsu.
وغيرهما عنه.
Majmu'ul Kabir irin su Sharhu Sunna na Imam al-Baghawi, Majma'uz Zawaid na Haisami, Itafu Sadatul Muttaqina, dukkanin su Dalailun Nubuwa na Abi Nu'aym, Akhlaqun Nubuwati, duk sun kawo wannan hadisin na Sayyidina Jabir da za a ambata.
نعم.
Sayyidina Jabir dan Abdullahi ya ce,
عطش الناس يوم الحديبية.
jama'a al'ummar manzo Allah an fito yaƙin Hudaybiyya sai ishirwa ta kama su, na huɗu kenan inda ruwa ya bulbulo ta yatsun manzon Allah. Yace mutane sun haɗu da ishirwa ranar da aka yi Hudaybiyya.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بين يديه ركوة.
Alhali annabi sallallahu alaihi wa sallama yana tare da waɗannan mutanen, kuma a hannunsa akwai wata salka
يتوضأ منها.
yana yin alwala da ita.
وجهش الناس نحوه.
Sai mutane suka zo aka yi cincirindo gaban manzon Allah.
فقال ما لكم؟
Annabi ta me ya kawo kuka zo ka kewaye ni ina alwala?
فقالوا يا رسول الله
Sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah,
ما عندنا ماء نتوضأ به.
ai ba mu da ruwan da za mu yi alwala ne ya Rasulullahi, ba kuma ruwan da za a sha a yanzu, ba na alwala ba ruwan sha.
إلا ما بين يديك.
Iya abin da ya rage dukkan ɗin mutanen nan ruwan da kake alwala da shi, iyakarsa kenan. Duk nan gurin babu mai ruwa, duk nan gurin babu wanda ruwan da zai koda zai makwatuwa ɗaya sai ragowar ruwan alwalan nan taka. Kai ko ka san ruwan da za a alwala da shi ba ruwan botiki ba ne ba, mafi girma a ce ruwan buta ne. Iya abin da za a faɗa a ce ruwan da za a alwala da shi ruwan buta, ko buta ko karama ko babba ko ma dai ya take buta ce sunanta, ko gwangwani ko ƙoƙo, iyakar ruwan da yake cikin ayarin nan kenan ya Rasulullahi.
فوضع يده في الركوة.
Allahu akbar. Sai ko manzo Allah ya sa hannunsa a cikin wannan tandawaras.
فجعل الماء يفور من بين أصابعه كأمثال العيون.
Sai ga manzon Allah yana sa hannu a cikin wannan ƙoƙon, ba sai ruwa ya dinga bulbulowa ba, ya dinga bulbulowa, kai ka ce idan ruwa ne ya fashe, wannan yana fitowa, wannan yana fitowa, haka yatsun annabi suka yi a cikin wannan ƙwaryar.
فشربنا وتوضأنا.
Jabiru ya ce muka sha muka yi alwala.
قال راويه.
Mai ruwaya ya ce,
قلت كم كنتم؟
sai na ce da Jabiru yanzu ku nawa ne a Hudaybiyan nan?
قال جابر لو كنا 100,000 لكفانا.
Sai da Jabiru ya ce, bara in gaya maka in mu 100,000 ne ruwan sai ya ishe mu, kowa sai ya amfani da shi.
كنا 1500.
Amma dai ina gaya maka mu 100,000 ne. Mu 100,000, su 5,000 kenan. Ya ce ba mu wuce mu 5,000 ba.
نعم. والركوة إناء صغير من جلد.
Rakawatu kaji ba ƙwarya ce ko fata ce ko ƙoƙo ne ƙanƙani amma na fata.
يشرب فيه.
Wanda ake sa ruwa a sha kamar ɗan jallo irin na matafiya.
والجاش أن يفزع الإنسان إلى غيره.
Jahashu shine mutum ya fusga ya ruga guje ya je wajen waninsa. To sahabbai rugawa suka yi a guje suka tafi gurin manzon Allah. Ai nan mafakar take, a nan mafaka take ta manzon Allah, a nan majingina ta annabi take, a nan inda ake ta'allaka da komai na Allah a nan yake. To daga sahabbai ba su kalli gaba sun miƙa hannu ba, sai suka je suka faɗi gaban manzon Allah. Shine jahash.
وفي حديث مسلم الطويل.
A wajen a riwayar hadisin Muslim shi ma dogon hadisin
في ذكر غزوة بواط.
a yaƙin Buwaɗu na shida kenan, guri na shida da Allah ya ba wa manzon Allah bulbular ruwa ta hannunsa.
قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Anas ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa gare ni yana ya Jabiru,
يا جابر، نعم، نادي الوضوء.
kirawo kawo ruwan alwala, nadil wadu'a, kawo ruwan alwala.
نعم. وذكر الحديث بدونه.
Ya ambaci hadisin da tsawonsa.
وأنه لم يجد إلا قطرة.
Bi gazla'in ya ce wallahi da ya je bai samu a abun kokon wannan abun alwalar ba sai ɗan kaɗan irin ɗan ƙarshen ruwan buta ɗin nan sai shi ya samu.
نعم. شجب.
Shine shi ƙanƙan azala a shajabin ɗan ƙanƙanin ruwa.
نعم.
فأتي به النبي صلى الله عليه وسلم.
Wato ruwan da ake samu a bakin ƙoƙo, iya na ƙarshen ƙoƙo ɗin nan shine a ashila a shazabin.
نعم.
Fa utiya bihin nabi, sai ya zo wa manzon Allah da wannan ragowar ruwan.
فغمزه.
Sai manzon Allah ya murza hannunsa a ciki.
وتكلم بشيء لا أدري ما هو.
Yace sai na ji manzon Allah yana magana da na kawo masa ruwan alwalar ɗan ƙanƙani, iya abin da ya samu kenan ya Rasulullahi.
نعم.
Sai annabi ya sa hannunsa a ciki yana ta magana yana motsa baki. Yace amma fa ban san me annabi ya ce ba, ban sani ba.
وقال نادي بجفنة الركب.
Sai manzo Allah ya ce to Jabiru, ce ne kowa ya kawo jarkarsa.
نعم.
Kowa ya kawo jarkar ruwansa.
فأتيت بها.
A Jabiru ce sai na fara kawo tawa. Hayo kuma sai na fara kawo tawa na ajiye gaban manzo Allah.
فوضعتها بين يديه. وذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم
Jabir ya ce sai ga annabi sallama ya sa hannunsa a cikin wannan ƙwaryar.
وفرق أصابعه.
Ya motsa hannunsa a cikinta.
وصب عليه جابر.
Jabir ya ce manzo Allah ya ce to zubo ruwan, sai ya daga wannan rago abin da ke cikin wannan shilla din, sai ya zuba wa manzo Allah. Manzo Allah ya motsa hannunsa a ciki, yana motsawa sai ruwan yake karuwa, yana motsawa ruwa yana karuwa, yana motsawa ruwa yana karuwa, kamar ka kunna kan famfo malam.
فقال بسم الله.
Sai manzo Allah ya ce bismillahi.
فرأيت الماء يفور من بين أصابعه.
Na rantse muku da Allah, ruwa na gaina tsatsafowa ta yatsun manzon Allah.
ثم فارت الجبنة.
Sai wannan ƙwarya ta cika.
واستدارت
Ta dinga zuba har sai da ta dinga kewayawa, ruwan yana kewayo yana bambaro a cikin wannan ƙwarya har sai da ruwan ya riƙa zuba.
وأمر الناس بالاستسقاء.
Manzo Allah ya ce kowa ma ya zo ya sha ruwan, kowa ya zo ya amfana.
فاستقوا.
Har mutane suka sha har sai da kowa ya ƙoshi.
فقلت هل بقي من أحد له حاجة؟
Sai manzo Allah ya ce ko Anas ya Jabiru ya ce akwai mai buƙatar ruwa a cikin ku?
نعم.
Subhanallah.
فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده من الجبنة وهي ملآ.
Sannan annabi ya cire hannunsa daga wannan ƙwaryar tana cike da ruwan tsaddun, kai ba ka ce an taɓa ruwan ba ma. Ɗan ruwa da ke ƙarshen buta fa shi aka yi wannan, aka ba mutum 500, aka ba su wannan ruwan suka sha su kaɗai, suka shanye, kowa ya sha ya ƙoshi, dabbarsa ta sha ta ƙoshi, ya ɗiba a jarka, ya ɗiba a botiki, ya ɗiba a kwallonsa, ya je ya ajiye, ƙwaryar tana nan sai da kowa ya ƙoshi sannan annabi ya cire hannunsa.
ولا أزلاء.
Azla'u.
فم القربة الأسفل.
Bakin ƙwarya na ƙasa.
والشجر.
Shajaru.
السقاء الذي أخلق وبلا.
Shine ƙwarya ko abin zuba ruwa da ya tsufa, ya tsufa ƙwarai.
وصار شنا.
Ya zamanto wato ya fara bashi.
نعم. والجفنة.
Jafanatu.
إناء يشبع 10 فأكثر.
Wato ita ƙwarya ce da take daidai da al'umma, ƴar ƙanƙanuwar ƙwarya da ake amfani da ita wajen sha ko wajen ci.
نعم. وأما حديث ابن مسعود.
Amma hadisin nan na Abdullahi dan Mas'udin shi kuma ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama
في الصحيح أنه قال بينما نحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Abdullahi dan Mas'udin ya ce muna tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama A lokacin ba ruwa a tare da mu.
وليس معنا ماء. نعم. فقال لنا رسول الله صلى
Sai ko Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da mu
الله عليه وسلم من معه فضل.
da Allah ku je ku nemo wanda yake da koyaya kankanin ruwa yake a cikin ku.
فأتي بماء فصبه.
Sai aka zo wa Annabi sallama da ruwa, sai Annabi ya ce a zuba ruwan a cikin ƙwarya.
ثم وضع كفه فيه.
Sai Annabi ya ɗora hannunsa a cikin ruwa. Wannan shine guri na bakwai da manzo Allah ya mu'jiza fito da ruwa.
وجعل الماء ينبع من بين أصابع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Abdullahi dan Mas'udin ya ce wallahi sai ga ruwa yana ta kwarara ta yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال
Haka nan na tara daga Abdullahi ko na bakwai na takwas daga Abdullahi dan Abbasin. Shi yasa zahirin hadisin ruwan ya bulbula ta hannun manzon Allah ba a guri ɗaya ba, ba a guri biyu ba, ba a guri uku ba. Sai yasa ya maimaitu mu'jizar manzon Allah, ta maimaita wannan mu'jiza ta samu ruwa daga yatsun annabi. To hadisi na tara daga Abdullahi dan Abbasin.
قال
Abdullahi dan Abbasin ya ce
دعا النبي صلى الله عليه وسلم بلالا.
wata rana annabi sallama ya gayyaci sayyidina Bilalu.
فطلب الماء.
Ya ce wa ya nemo masa ruwa.
فقال لا.
Sai Bilal ya ce la wallahi ma wajadtul ma'a, na rantse da Allah ya Rasulullahi ban samu ruwa ba. Na ya duba duk inda zan duba, matsalan halin ruwa ake fama, matsanancin rashin ruwa, na duba iya duba ban samu ba ya Rasulullahi.
قال فهل من شن؟
Annabi ya ce to kuna da wani a salka ta ruwa da ta tsufa wadda ba ma ku amfani da ita, ta fara lalacewa? Ina Bilal ya ce i muna da ita ya Rasulullahi. Sai ya kawo manzo Allah dan wannan ƙwaryar ko wannan jallar.
فبسط كفه فيه.
Sai manzo Allah ya sa hannunsa a ciki.
فانبعث تحت يديه عين.
A motsawar da manzo Allah yake a ƙarƙashin wannan ƴar salkar, yana sa hannunsa yana juyawa, ba sai kawai ruwa ya fashe daga gurin ba, sai ta tsankanin yan yatsun manzo Allah ruwa kuma.
وكان ابن مسعود
Abdullahi dan ma Abdul sai kaba kai ya fara sha mala.
وغيره.
Wani sama ya kushi kuma wanda yake zubowar daga ciki yana alwala, shi kuma ya kafa kai yana sha.
رواه الدارمي وغيره.
Imamu Darimi da waninsa suka fitar da wannan hadisin.
قال القرطبي.
To al-Imam al-Qurtubi ya ce
قصة نبع الماء من بين أسابيه صلى الله عليه وسلم قد تكررت منه صلى الله عليه وسلم في عدة مواطن.
Ba a guri ɗaya ba, ba a guri biyu ba, wannan mu'jizar ta annabi ta maimaitu ga manzon Allah, ta maimaitu ga sayyidina Rasulullahi.
في مشاهد عظيمة.
A gurare masu girma.
ووردت من طرق كثيرة.
Ta zo ta hanyoyi da dama.
يفيد مجموعها العلم القطعي المستفاد من التواتر.
Wanda gaba ɗaya in an haɗe tana fa'idantar da qat'iyyat thubuti, tana fa'idantar da hadisi mutawatiri.
المعنوي.
Wanda yake kuma ma'anawi.
ولم يسمع بمثل هذه المعجزة عن غير نبينا صلى الله عليه وسلم.
In dai ba a gun annabi ba, ba ta wajen wannan mu'jizar ba, kuma daga kansa Allah bai kare wani ita ba. Wani in tawun ce wannan mu'jizar da babu kamar ta ce, ba a taɓa yin irin ta ba.
حيث نبع الماء من بين عصبه ولحمه ودمه صلى الله عليه وسلم.
Inda ruwa ya bulbulo ta hanyar yatsu da ƙashi da ɓargo da jini da nama, to ba taɓa ji ba.
قال المزني.
Malam Muzni ya ce
نبع الماء من بين أصابعه صلى الله عليه وسلم أبلغ في المعجزة من نبع الماء من الحجر.
Wallahi fitowar ruwa ta yatsun annabi ta fi kaiwa ƙololuwar daraja da fitowar ruwa ta cikin dutse.
حيث ضربه موسى عليه الصلاة والسلام بالعصا
Sanda annabi Musa ya daki dutsen da sanda,
فتفجرت منه المياه.
sai ruwa ya tuntsire ya dinga fitowa daga jikin wannan dutsen.
لأن خروج الماء من الحجارة معهود
Ai fitowar ruwa ta jikin dutse ai abu ne wanda ke an saba da shi, ana gani, mu ma gashi muna gani wannan mu'jizar yanzu, amma me
بخلاف خروج الماء من بين اللحم والدم.
Sabanin fitowar ruwa ta tsakankanin jini da tsoka, wannan ya fita da hankali. Eh, abin da aka san jini da shi ai karni, abin da aka san nama da shi kuma ai ba zai riƙe ruwa ba. To ruwan ne yake tsatsafa ta yatsun tsakankanin yatsun annabi, ya wuce hankali wannan.
ومن ذلك تفجير الماء ببركته.
Sallallahu alaihi wasallam. To sai mu tashi ko? Sai mu tashi tafjirul ma'i bi barakati, irin yadda ruwan ya dinga tuntsirewa ai dinga fita. Wato wannan wani guda guri tara da aka rawaita ruwa ya bulbulo ta yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan daga yatsun annabin ne ruwan ya riƙa fita, ba a guri ɗaya ba, ba a guri biyu ba. Mun lissafa hadisai guda tara, na haka ba hadisin yan maulidi ba ne, hadisin malaman musulunci ne gaba ɗaya. Haka wanda ya karyata wannan ya karyata mu'jizar manzo Allah, wanda ya karyata wannan kuma ya bar musulunci, saboda abin da ya tabbata ne bit tawatur da tawatur. Allah ba mu albarka annabi, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi girma, Allah ya ƙare mu da san manzo Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim.
ذكر رسله صلى الله عليه وسلم إلى الملوك.
To ambatan a wato Manzannin da annabi ya aika zuwa sarakuna. Annabi sallama ya aiki sahabbansa zuwa ƙasashe daban-daban dan aje a iyar da aiken Allah.
عمرو بن أمية إلى النجاشي.
Annabi sallama ya aiki Amr ibn Umayyata zuwa ga sayyidinan Najashi, sayyidinan Najashi.
نعم. واسمه أصحم.
Ashumatu, shi Najashi sunan sarauta ce, kamar Fir'auna ai sunan sarauta ce ta Misra. To Ashu Najashi sarauta ce ta ƙasar wato ainihin Ethiopia, ta ƙasar Ethiopia. Da haka wanda yake sarkin sunansa Najashi, amma yana da asalin sunansa da ake faɗa. Kamar mu nan za a ce sarkin Kano, da an ce sarkin Kano to kowaye ma sunansa, to sunansa ne sarkin Kano. To haka nan Najashi take sunan sarauta ne, amma asalin sunansa Ashumatu ne. Wa huwa al-atiyatu, sune atiya, sunansa Atiyatu.
ووضع كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم على عينيه.
Sai ya karɓi saƙon manzon Allah da girmamawa, shine sai ya sa saƙon annabi a cikin idansa, ma'ana sai ya karɓa da girmamawa.
نعم. ونزل من سريره.
Da aka kawo saƙon sai da ya sauko daga kan gadon mulkinsa ya karɓi wannan saƙon da aka ce masa daga Muhammadun Rasulullah. Ya ce wanda ya faɗi wannan ba haka kawai yi wannan abun ba, a bani. Sai ya sauko da kansa ya karɓa don girmamawa ga saƙon manzo Allah. Girmamawa wanda ya yi sai Allah ya sa masa imani. Wajen sa alal ardi ya sauko dandariyar ƙasa ya bar kujerar, sannan ya karɓi saƙon manzon Allah. Kaga yadda ake girmama annabi ko kaga abin da Allah yake wa mutum. Wannan abin da ya yi wa manzon Allah, takaddar annabi ya girmama, Allah ya ce na azurta ka da shahada. Waɗanda kuma suka raina takaddun manzon Allah ba su karɓa ba, Allah ya ce na sun ce muku arziki kuma daga duniya har lahira. Shi ko da ya karɓa sai Allah ya ce to na samu albarka a ciki. Yana karɓa sai da annabi ya masa sallah. Bai taɓa ganin manzon Allah ba, amma sai da annabi ya masa sallah saboda girmamawa ga annabi. Da haka ka girmama annabi ka huta. In kana neman Allah tsakaninka da Allah yayi kyau, to girmama masa annabi.
وأسلم.
Sai ko ya musulunta, sai ya musulunta. A zaune ya zauna ya karanta saƙon manzon Allah.
ومات في حياة النبي صلى الله عليه وسلم.
A ƙarshen shekarar manzon Allah ta ƙarshe, saura shekara ɗaya annabi ya bar duniya, Najashi ya mutu.
فصلى عليه.
Kuma bayan ya mutu manzon Allah ne ya masa sallah. Yana ƙasarsa, yana kan mulki, yana kan gadon mulki ya rasu. Annabi yana Madina ya ce ku zo mu wa Najashi sallah. Shi ma nan ba gaibu bace ba, annabi bai santa ba, har yanzu bai a gane ba. Ka duba ba Ethiopia, ka duba ƙasar Saudiya. Manzo Allah yana Madina sauran shekara ɗaya ya wafati, ba ɗan aike. Ran da Najashi ya mutu annabi ya ce ku fito mu zo mu manzo Najashi sallah. Aka fito, gawa tana can Ethiopia, manzo Allah yana tsaye a filin farfajiyar masallaci, ya fito yi masa sallah inda ake yin sallar Idi. Yi masa salatul me? Salatul ga'ibi in ji malaman fiqh. Amma malaman wato ainihin malaman sufaye suna cewa salatul shahidi annabi. Ai ba ga'ibi bace ba. Ku ne dai matsayin wanda suka yi sallar salatul ga'ibi, shi ko annabi salatul shahidi ce. Jibril ne ya dago gawan shi ce ga gawan da ya Rasulullahi, shine sai aka yi mata sallah. So daga shi annabi salatul shahidi wanda bai ba ne sahabban da wasu ganta suka yi salatul ga'ibi. Kuma daga nan aka halatta salatul ga'ibi. Mutum in baya nan ya mutu a wata ƙasar ai ko ma kwanan na Alhaji Amin dan tata da ya rasu ba amma salatul ga'ibi a nan ba, amma salatul ga'ibi.
ودحية بن خليفة الكلبي.
Sai kuma na biyu da manzo Allah ya aika Dihiyatul Kalbi, kaga bai fa ga annabi ba, amma ana lissafa shi cikin sahabban annabi. Yi wa annabi kyautattuka iri-iri, yi wa annabi ja'iza da alherai iri-iri, ya aiko wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da su. Hatta Mariyatul Qibtiyya a wata ruwaya, wasu a Muqawqis shi ya ba manzo Allah Mariyatul Qibtiyya, amma ya ba manzo Allah bayi, ya ba manzo Allah dawakai, ya ba manzo Allah alfadara duldul, shi ya ba manzo Allah ita ma taguwan nan duldul, to shi ya ba manzo Allah ita. Saboda haka masoyi ne na annabi, yana yawan yi wa manzo Allah kyauta. Haka kuma bai taɓa ganin annabi ba, amma annabi yana son sa. So da kai ma ita aikawa da annabi saƙon salatinka, ita aikawa da saƙon gaisuwa ka ga manzo Allah, ita miƙa alheri kana cewa a bawa annabi. Kai kuma in za ka ba da ka ce ka ba da dan annabi, yawwa, kai kuma ka ba da dan annabi, shi kuma mai karɓa ya ta karɓa saboda annabi. Eh, minhu ilaihi. Sai kuma Diyatul bin Khalifatul Kalbi zuwa sarkin ƙasar Rumu Kaisaru kenan, shine Hiraqalu.
إلى ملك فثبت عنده
Nubuwatin nabi, sai annabta manzo Allah ta tabbata a kansa.
فهم بالإسلام.
Har yayi niyyar zai shiga musulunci, don mun karanta gashi na Abu Hari farko farko.
فلم توافقه الروم.
Sai Rumawa suka ce to in dai kai imani da shi sai dai ka bar mu ka tafi wajensa.
فخافهم على ملكه فأمسك.
Sai ya ji tsoron in ya bi annabi to mulkinsa ya tambare, ya tambare. Shine sai ya ƙi bin manzo Allah ya bi mutanensa. Yana nan kisa a Buhari farko farko.
وعبد الله بن حذافة.
A haka ya mutu, da ya bi annabi da mulkin nasa ya dore. Najashi da ya bi annabi me ya faru? Amma shi sai suka ce in dai ka bi shi to sai dai ka bar mulkin. Sai ko ji tsoro, da ya baro mulkin da ya samu mulkin duniya da lahira. Sai kuma Abdullahi bin Huzafata Sami ila Kisra, sarkin ƙasar Farisa.
فمزق الكتاب.
To shi da aka ma kai masa da aka karanta sai ya ce ina takardar aka wai, sai ya kekketa takardar.
فقال صلى الله عليه وسلم.
Sai ko Allah sallallahu yake cewa to a tun da Kisra lokacin yana faruwa, manzo Allah ya ce to 'yan aike na sun isar da sako, amma Kisra ya yayya ga takon da aka kai masa. To mazzaqallahu mulkahu kull, Allah ya kekketa mulkin sa, Allah ka kekketa shi, daga yau ba za a ƙara yin Kisra ba bayan sa. Hakan ku aka faɗa. Ɗansa ne ya kashe shi, ya makure masa wuya ya mutu a cikin ɗaki dan ya gaje shi.
وحاطب بن أبي بلتعة.
Haka nan Haɗib ibn Abi Balta'ata ila Muqawqisu.
فقارب الإسلام.
Shi ma ya matso kusa da musulunci.
وآدى للنبي.
Mariyata, shi ne ya ba wa manzon Allah kyautar Sayyidatina Mariyatul Qibtiyya, mahaifiyar Sayyidina Ibrahimu.
وشيرين.
Ya ba shi ita da Sayyidatina Shirinu.
نعم. والبغلة.
Shahaba, ya ba shi wannan taguwar duldul.
نعم.
Wa alfu dinar, ya ba wa annabi dinare 1000.
وأثوابا 20.
Ya ba wa annabi tufafin sawa guda 20.
وعمرو بن العاص.
Sai kuma annabi ya aiki Amr bin al-As ila Jayfarun.
نعم.
Wa Abd bin al-Jandale al-Maliki Ammana, sai aike shi zuwa sarkin ƙasar Amman, fa aslama, suka musulunta.
وخليلا بن
Wa khaliya baina Amru wa baina sadaqati, sai ya shiga tsakaninsa, tsakanin Amru da tsakanin bayar da sadaka.
نعم. والحكم بينهم.
Sai kuma ya sa hukunci tsakaninsu.
لم يزل حتى توفي النبي صلى
Bai gushe ba sai da annabi sallama yayi wafati. Sai Salib dan Amr al-Amiri ila Hawzata bin Ali sahibul Yamamati.
فأكرمه.
Sai ya girmama ɗan aiken manzon Allah.
النبي صلى الله
Shi ma ya aiko wa annabi sallallahu alaihi wa sallama.
أحسن ما تدعو إليه.
Mamakin abin da ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mafi ƙayansa.
وأنا خطيب قومي.
Yake gaya wa annabi, ni ne jagoran mutane na, ni ne mai waƙe a cikin so.
وشاعر. اجعل لي بعض الأمر.
Ya Rasulullahi, ka bani dan wani matsayi mana a cikin lamarin nima, ka bani wani matsayi mana, kai in je kuma yanzu na zo gurin ka in koma babu wani abu, a dan ƙara mun wani matsayin mana.
فأبى عليه السلام.
Sai annabi sallama ya kyamace haka.
ولم يسلم هوزة.
Wannan yasa Hauzatu bai musulunta ba. Shi so yayi da annabi ya zo ba ya naɗa shi kuma shi ma annabi ne.
وشجاع بن وهب الأسدي.
Sai kuma Shuja'u bin Wahab al-Asdi ya aike shi zuwa al-Haris bin Abi Shammar al-Ghassani, sarkin Balqa'i Bishami.
ملك البلقاء. فرمى به.
Shi ma yayi watsi da littafin annabi, annabi ya masa mummunan addu'a.
وقال.
Yace
أنا سائر إليه.
Annabi ya ce sai yake cewa wai shi sai ya zo ma inda manzo Allah yake.
فمنعه قيصر.
Kaisar ya ce kai baka da hankali.
نعم.
Mutumin da yake da jama'ar da in kana kan gadon matarka yau ya ce kar alfijir ya keto ba a ɗauko kai matarka ba, sai sun ɗauko masa kai, shi naka ce zaka je ka tunkara da yaƙi ko ma in ana cin kasa ki yi ta shuri, sai ya hana shi.
والمهاجر
Bin Abi Umayyah al-Makhzumi, annabi ya aike shi Haris al-Himyari fil Yamani, zuwa Haris al-Himyari a ƙasar Yaman.
والعلاء بن
Sai kuma Ala ibn al-Hadrami ila al-Munzir ibn Malik al-Bahraini, sarkin ƙasar Bahraini.
ابن ساوي.
Dan Sawi.
فأسلم.
Shi kuma ya musulunta.
وأبو موسى الأشعري.
Sai sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, annabi ya aike shi zuwa ƙasar Yemen, ya haɗa shi tare da Mu'azu dan Jabalin.
فأسلم عامة اليمن.
Mafi yawan mutanen Yaman da sarakunansu suka musulunta min gairi kitalin, ba tare da an yaƙi ba.
نعم.
وممن كتب له صلى الله
Yana daga wanda annabi ya yi musu wasiƙa ya ce a kai musu su ne Su ne halifo wamin kutuba lahu, waɗanda suka yi wa manzo Allah rubutu, sakatarorin annabi waɗanda suke yi wa annabi rubutu a zamanin manzo Allah.
الخلفاء الأربعة.
To yana daga cikin su, su kuma za a littafa sakatarorin annabi. Yace akwai al-khulafa'ul arba'atu, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu. Waɗannan guda hudun kowanne marubucin annabi ne.
وعامر بن فهيرة.
Sai Amir dan Fuhairata, Allah ya yarda da shi, da Abdullahi bin al-Arqami, sai Ubay bin Ka'b, sai Sabit bin Qais bin Shams bin Shammas, shi ma sakataren annabi ne. Sai Khalid bin Sa'id, shi ma mai rubutun annabi ne. Sai Sayyidina Hanzalatu shine na 10. Sai Sayyidina Zaid dan Sabitu shine sakataren annabi.
ومعاوية.
Sai Sayyidina Muawiya, sai Sayyidina Shurabil bin Hasanata.
وكان علي.
Sai amma Sayyidina Ali. Wato yannan mutane guda 13 da aka lissafa dukkaninsu sun yi wa manzon Allah rubutu, sakatarori ne na annabi. Amma kaga Sayyidina Ali dan Abi Talibin da Sayyidina Zubair dan Awami da Muhammad dan Maslamata da kuma Asim bin Sabit bin Abil Aflahi da Sayyidina Miqdaru.
يضربون الأعناق بين يديه.
In ana maganan marubuta a shidan nan, to babu kamar waɗannan mutum shida, su ne manya-manyan sakatarorin manzan Allah. Amma ragowa guda 13 da aka ambata, kowannensu sakatare ne, yana iya manzan Allah rubutu a ciki.
والنجباء من أصحابه.
Zaɓaɓɓu a cikin sahabban manzan Allah wanda babu irinsu, babu kamar su.
أبو بكر.
Ka dai ka fara lissafa min da shugaban kowa a cikin al'umman manzan Allah, Abubakar.
وعمر.
Sai Sayyidina Umaru, sai Sayyidina Aliyu, sai Sayyidina Hamzatu, sai Sayyidina Jafaru, sannan Sayyidina Zubairu, sai Sayyidina Miqdadu, sai Salmanul Farisi, sai Sayyidina Huzaifatu, sai Abdullahi dan Mas'ud, sai Sayyidina Ammaru, sai Sayyidina Bilalu. To waɗannan su ne nujaba'u ummatil Muhammadiyya, waɗannan su ne zababbun al'umman manzon Allah. Sai na Bakar, sai na Umar, sai na Ali, sai na Hamza, sai na Ja'faru, sai na Zubairu, sai na Miqdadu, sai na Salmanu, sai na Huzaifatu, sai na Abdullahi dan Mas'udin, sai Ammaru, sai na Bilal. Su 14 ne.
والعشرة المشهود لهم بالجنة.
To akwai mutum 10 da annabi ya ce ya ba su aljanna, in kowa ba zai shiga aljanna ba su yan aljanna ne. In kowa da tantama da kokonto a kansa, to su waɗannan tsarkaka ne, annabi ya ba su aljanna.
الخلفاء الأربعة.
Waɗannan dai halibobi guda huɗu ka gane ka riƙe su, Abubakarin, Umaru, Usmanu, Ali, wannan ka riƙe su, ko kowa ba za shi aljanna ba su sai sun je.
والزبير بن العوام.
Sai na biyar Sayyidina Zubairu dan Awwami, sai Sa'd bin Abi Waqqas da Abdurrahman dan Auf, sai Talha bin Ubaidillah, sai Sa'id bin Zaid, sai Abu Ubaidah bin al-Jarrah. Allah ya kare da gare su, Allah ya ba mu albarkar su. Waɗannan guda 10 annabi ya ba su aljannatin a duniya, an ba su ticket, an ba su boarding pass ɗin su, a jirgi ya sauka ga su sun shiga an tashi, annabi ya ja kuma sun tafi. To haka kowa sai dai biyo baya. Waɗannan na annabi ne halan malak, Allah ya bashi su, su kuma ya danka musu ticket ɗin aljanna, kowa sai dai ya kalli sai sun riga shi shiga. Allah ya ba mu albarkar su, Allah ya kare mu da san manzo Allah. Allah kai mana tukuici da haɗuwa da manzo Allah, kai mana baiwar ganin annabi, kai mana baiwar san annabi, kai mana baiwar zama da manzon Allah. Allah mu ma kai mana zamana saboda manzo Allah, kai mana baiwa saboda manzon Allah. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah ƙara annabi daraja. Sai zikir jawabihi, to za a ambaci dabbobin manzon Allah, me manzon Allah ya bari na dabbobi, sannan za a ambaci kayan faɗan manzon Allah, sannan za a ambaci tufafin manzon Allah, sannan kuma a gaya maka wani abu daga mu'jizar manzon Allah, to kuma sai wafatin annabi, to kuma littafi ya ƙare, to mu ma zaman namu ya ƙare. Haka Allah zai mana in Allah ya so ya yarda. Allah ya bar mu da manzon Allah, muna jin daɗi wallahi. Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya sa mana albarka, albarkar waɗannan sahabbai na manzon Allah, albarkar su a gun Allah. Allah ya dube mu da rahama da jin kai, Allah ya kwankwada mana giyar san manzon Allah, Allah ya jarrabe mu da ganin alfarman manzon Allah, Allah ya cika mu da soyayyar manzon Allah. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode, albarka waɗannan sahabbai na annabi. Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ka shiryi matasan mu, Allah ka shiryi yaran mu, Allah ka ɗora saka da warkin manzon Allah. Marasa lafiyar mu Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu aminci, Allah ka ƙara mana imani, Allah ka taimake mu a cikin dukkan zarafin mu, albarkar waɗannan abubba na annabi da aka faɗa. Allah kai mana duban rahama, ka ɗauke mana bala'o'i.
Ka kare mana dukkan musifu, ka tsaya mana dukkan lamura saboda girman manzon Allah. Allah, ka riko da hannunmu, ka amince mana ya Allah, ka yadda mu naka ne saboda alfarman manzon Allah, ka bar mu naka na manzon Allah, ka yi mana shaida da san annabi Muhammad. Allah, mun gode da baiwar da kai mana ta soyayyar manzon Allah. Allah, ka ƙara mana ita. Allahumma salli ala.